Naziru Sarkin Waƙa ya rubuta wata zazzafar wasiƙa zuwa ga ɓata gari a Najeriya. Lallai Malam Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce duniya makwantar rikici. A halin yanzu dai ana cikin wani ɗan hargitsi a Najeriya a dalilin tsatsauran hukuncin da shafin sadarwa na Twitter ya ɗauka akan shugaban ƙasar, wato Muhammadu Buhari. Hukuncin kuma ba komai ba ne face matakin da shafin sadarwa ya ɗauka na goge wani saƙo da shugaban ƙasar ya wallafa, lamarin da ya matuƙar jan cece-kuce a duk faɗin duniya baki ɗaya.
Ni dai na samu.
To sakamakon wannan tsatsauran hukunci da shafin yanke akan Babu Buhari, shi ne sa Buharin ya ba da sanarwar dakatar da shafin na Twitter a duk faɗin ƙasar Najeriya. Wanda a yanzu haka wasu sun ɗauki umarnin shugaban na daina amfani da shafin na Twitter, inda wasu kuma suka yi kunnen uwar shegu da umarnin.
Komar soyayyar kina shiga na.
To wannan dalili ne sa Sarkin Waƙa ya rubuta zazzafar wasiƙa zuwa ga waɗanda suka yi watsi da umarnin shugaban, inda Sarkin Waƙar ya kira su da suna ɓata gari. Yanzu kuma ga saƙon da Sarkin Waƙar ya rubuta a cikin wasiƙar tasa.
Assalamu alaikum. Wasiƙa zuwa ga 'yan ƙasa ɓata gari. Matsalar ƙasarmu matsalarmu ce, ba mu gayyaci kowa ya shigo ba, balle a mana cin fuska. Ni kaina ban yarda a raina min tsoho ba a kan wata aba Twitter ko na gaba da gaban Twitter. Ko yaya tsohona yake ya fi a bashi girma, shi ne an ga darajata. Kamar yadda kowane ɗa yake so a ce ga ubansa in dai nagari ne, haka kowane ɗan ƙasa ke so a ce ga shugabansa kuma ya kare shugaban in dai nagari ne. Najeriya muka sani, ita za mu kare. Mutuncinmu, mutuncin ƙasarmu. Gwamnatinmu ta ce mu bar Twitter, to mun bar ta. Duk sadda gwamnati ta ce mu dawo Twitter, to za mu dawo in muna da ra'ayi. Ba za mu ɗau Twitter ba, ma'ana ba za mu girmama Twitter mu ƙasƙantar da gwamnatinmu ba. Haza wasalam, a huta lafiya. Saƙo daga ɗan uwanku nan ɗan ƙasa, Sarkin Waƙa. Mun gode. Ka zama nagari don ƙasarka ta amfana.